لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna cikin babi na biyar a Kitabul Itqi, babu itqi ummahatil aulad wa jami'ul qada'i fil ataqa. Mun karanta hadisi ɗaya a ciki, muka ce za mu ci gaba a wannan sati. Gashi Allah ya raya mu ya nuna mana sati 2 kenan da suka wuce. Wa haddathani Malikun annahu balagahu anna Umar ibn al-Khattab, mai gida a bariki, in ya koma ƙauye sai ya ga shine shi ma mai gidan in ya koma irin garin da ya fito. To wannan daga cikin hikimomin Allah ne subhanahu wataala, amma ba an sa su ne dan su zama wato abin azabtarwa ba. Qala Malikun al'amrul mujtama'u alai a wannan halin, ko da yake wannan mas'alan ƙarƙashin kulawan a to tare da kuma makarantar, amma kuma wanda aka fi dogara da fiƙihunsu a makarantar malikiyan har yanzu makarantar Misra ce, saboda mazhaban malikiyan gaba ɗaya wanda aka dawwana ta, malaman da suka dawwana suka yi wannan hidiman da har yanzu akan shi ake dogara suna Masar ne. Duk da yake kuma a makarantar Shafi'iyya ma, kamar yadda muka sani, amma Shafi'i shi ma, to ala kulli halin malaman Iraq sun tafi akan cewa sai idan alkali ne ya masa hajjin, ba haka ba ba za a ce ba zai iya yantar da bawansa ba. Wala annahu la tajuzu ataqatul gulami hatta yahtalim. Haka shi ma yaro ƙarami ba zai yantar ba har sai ya isa mablagul ihtilam, watan har sai ya isa mafarki, aw yabluga mablagal ihtilam, ko sai yayi mafarkin ko ya isa shekarun mafarkin, ya isa shekarun mafarki, watan shekarun da a ka'ida sa'o'insa ke yin mafarki. A wannan kuma malamai sun ta maganganu a kai. Wasu ce alamomin kamar imbat ne, fitan gashi a wuraren da aka sani na al'ada, ko kuma a ce a'a, a isa wani su shekaru ne. Shi ma shekarun an ta maganganu, wasu ce shekara 15, a wasu ce 17, wasu ce 18. Wato dai yawanci abu ne da yake da alaƙa da bi'a. Amma kamar yadda muka sani, muna yawan faɗi ko Amr ibn al-As ya haifi ɗansa, tsakaninsa da ɗansa Abdullahi ibn Amr ibn al-As shekara 11 ne, kuma ba wanda ya ce ba ɗansa ba ne, kaulan wahidan. Don haka ma ashe uba zai iya zama ya isa mablagul ihtilam a shekara 10 ko 11, ya danganta, kamar yadda zai iya jinkirta akan haka. Ko da yake dai ana maganan asali ne, to asali a cikin wannan shine wannan shekaru da muka ambata, wanda yake a shekara 17 shine ghalib. To amma dai maganganu na da yawa a ciki. Wa annahu la tajuzu ataqatul mawla alaihi fi malihi. Haka mutum da yake mahjur, wanda aka takaita dukiyansa, aka hana shi tasarrufi a dukiyansa saboda shi safihi ne ko saboda wani dalili, saboda ƙarancin hankali ko makamancin wannan, to shi ma ‘yantarwansa ba za ta halatta ba idan ya ‘yantar da ba, saboda ai shi mahjur ne, ba ya da ‘yancin tasarrufi cikin dukiyansa, hatta wa in balagal hulma, ko ya kai shekarun a mafarki din, hatta yaliya malahu, har sai ya zama dukiyansa ya shiga hannunsa, shi yake juyawa. Babu ma ya juzu min riqabil wajiba. Haka ne ko? Haka ne? Yawa. Saboda ina amfani da wani littafi daban ne da ina tsoron da bambanci. To, wannan hadisin shi nake so in yi doguwar muƙaddima. Ba ma san ko lokacin zai ishe mu ba. Amma bari mu karanta shi. Wato abin da yake halatta daga riqab, wato shin ya halatta ‘yanta idan ya zama riqabul wajiba ne, ba ‘yantarwa kawai ba. Shin za ka iya ‘yantar da bawa musulmi ko ba musulmi ba, ko dole sai musulmi kaɗai? Shine abin da yake nufi, wato ma yajuzu min riqabil wajiba, wato in ya zama raqaba ce wajiba kamar ta kafara, to ba wai kawai ‘yantarwa a babin neman lada don ‘yantarwa ba, to wani irin bawa ne za a iya ‘yantarwa? To haddathani Malikun an Hilal ibn Usama.
عن عطاء بن يسار عن عمر بن الحكم أنه قال: أتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم فقلت: يا رسول الله، إن جارية لي كانت ترعى غنما لي، فجئتها وقد فقدت شاة من الغنم، فسألتها عنها وفقدت فقدت شاة، فقدت شاة من الغنم، با فقدت با فقدت شاة من الغنم، فسألتها عنها فقالت: أكلها الذئب، فأسفت عليها وكنت من بني آدم، فلطمت وجهها وعلي رقبة، أفأعتقها وأفأعتقها ديني. فقال لها رسول الله صلى الله عليه وسلم: أين الله؟ فقالت: في السماء. فقال: من أنا؟ فقالت: أنت رسول الله صلى الله عليه وسلم. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أعتقها. Wani hadisin ganin da isnadin shi daga Umar ibn al-Hakam yace na zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai nace: ya Rasulullah, inna jariyatan li kanat tar'a ganaman li, ina da wata baiwa tana mun renon, tana mun kiwon awaki na. Fajitu hawa kad fuqida shatu min al-ghanam, sai na zo mata na tarar ba wata akuya kwara ɗaya daga cikin wannan awakin da take kiwo. Fasa'altuha anha, sai na tambaye ta akan wannan akuyan, sai ta ce wallahi kura ya cinye. Sai na damu na fusata. To kuma ni mutum ne dan adam wanda ina fushi, ina dalili, wato atifata tana canzawa a dalilai mabambanta. Saboda haka sai na mareta a fuska. To kuma ina da to wannan marin da na yi kuma daga baya sai na dama ban kyauta ba, na mare ta baiwa. To sai ina da kuma ya kafara na cewa akwai rakba a wuyana, akwai yantar da bawa a kaina. To zan iya yantar da ita? Afa a atikuwa ko afa utikuwa, zan iya yantar da ita wannan? Fa qala laha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi mata: aina Allah, ina Allah? Fa qalat: fis sama, sai ce yana sama. Fa qala: man ana? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wane ne ni? Fa qalat: anta rasulullah, kai manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: atika. Sai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce mata, ya ce masa a atika, ka yanta ta. To na farko dai wannan hadisin akwai maganganu a kansa, akwai maganganu, ko da ke maganganun ba su hana wato aiki da hadisin ba, amma dai akwai maganganu min jihati al-sanadi wa min jihati al-matn. Magana a cikin sanad din ba babba bane, waham ne kawai. Waham kuma ka san baya hana karɓan ingancin hadisi in ba wato wani waham ne fahish ba. Shine a cikin sunan Umar ibn al-Hakam, babu wani sahabi Umar ibn al-Hakam, ba daidai bane sunan. Muawiya ibn al-Hakam shine sunan As-Sulami, Muawiya ibn al-Hakam As-Sulami shine daidai. To wannan ba qadiya ce mai girma ba, ko da yake wannan yana cikin dalilan da wasu suka yi amfani da shi, suka hada da wasu dalilai suka raunana hadisin. To amma matsalar hadisin yana cikin matanin hadisin. Aina Allahu, ina Allah? Yace fi sama, yana sama. To nan ya haifar da maganganu. Shin ma asali dan a tabbatar da imanin mai imani, ina Allah ake tambayan shi ko ya yi imani da Allah ko? To za mu bar wannan maganan saboda akwai hadisin da zai zo a baya da zai magana akan wannan, zai zo da wannan lafazin. Menene kuma as-sama anan? Menene as-sama? Yana nufin sama? Wannan sama ɗin nan da an ɗaga kai za a kalla sama, saman mu nan haka? Ko kawai istilahi ne na ɗaukaka, kalma ce da tana nuni da maɗaukaki. Shi ma wannan matsala ce. Wato farko abin da nake so mu gane, abubuwan da yawa ba ma zan iya ƙarasa su ba a zama ɗaya ko biyu ko goma. Farko abin da nake so mu gane, farko da farko, shi sama, a faɗin Bahaushe sama, da faɗin Balarabe, da faɗin ɗan Adam sama, ba ya da wani ma'ana sai da itibari da mai magana kawai. Wannan kan kowa ya sani, don ba wani saɓani cewa duniya kurawiya ce, wato globe ce, ko ba wani saɓani cikin wannan tsakanin duk masu hankali, ba ma tsakanin masana kawai ba. Don haka saman ka a inda kake, to wannan wajen ƙasan wani ne a inda yake.
Ko ba haka ba? Saman ka inda kake kai, to ƙasan wani ne a wani sashen duniya a inda yake. Ba wani saɓani cikin wannan. Saboda haka sai mu gane ashe sama istilahi ne na alƙiblan addu'a, kama ya ƙulun al-sama'u qiblatu du'a'i kama annal ka'abata qiblatu salati. Sama alƙibla ne kawai inda Allah ya umarni ne kawai a fuskanta lokacin addu'a, amma ba dan wai a nan ne Allah yake kamar yanda sauran wurare babu shi misali. Amma fa zan zo kan wannan, akwai shi a nan babu shi a wani wuri, zan zo kan wannan. Kawai ina magana kan matsayi ne na wato yanda malamai suka kalli abin. Kamar yadda misali manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya gaya mana, idan ɗayan ku ya tashi yana sallah, kada ya tofi, ya kaki ya tofa ta alƙibla, fala yabsuk tijaha alqiblati fa inna Allah tijaha alqibla. In ya kaki ya tofa ta alƙibla, ba kuma na liman kawai ba, har da mamu, har na sahun ƙarshe, shi ma kar ya kaki ya tofa ta alƙibla, fa inna Allah tijaha alqibla, kuma a duk inda kake. Ina fata mun fahimta. Wannan kadai ya isa ya warware mana wancan iskalin na fi sama, fa inna Allah tijahu ɗin nan, ko saboda shine qiblatu al-musalli a yanzu. Saboda haka in kana sallah, shi yasa ma ga hana mutum ya zo ya ratsa tsakaninka, ya ratsa wa mai sallah, saboda fa inna Allah tijahahu. Ina fata mun fahimci wannan. Idan mun fahimci wannan matsalan jalal, ni ina da fahimta akan wannan hadisi. Al-Imam Nawawi a cikin sharhin shi, da yake wannan hadisin yana cikin Sahihu Muslim kamar yadda muka sani, a cikin sharhin sa ga wannan hadisin ya ishara zuwa ga wannan fahimta. Mutanen Hijaz ba a bautan taurari da wata da rana a Hijaz, ana bautan sassaƙaƙƙun gumaka ne da suke ƙasa. Ina fatan mun fahimta. Ana bautan sassaƙaƙƙun gumaka ne da suke ƙasa. Saboda haka duk wani mai bauta wa wani Allah, abin bautan shi a ƙasa yake. Ina fatan muna ganewa. Duk wani mai bauta wa wani Allah, abin da yake bautawa yana nan ko a gaban shi, ko a wani ƙauye, ko a wani dutse, ko a wani waje dai a ƙasa. Saboda haka da ya zo sallallahu alaihi wasallam ya tambaye ta dan ya gwada shin tana bauta wa ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan bautan na ƙasa? Wannan gumakan Lata da Uzza da Manata da Usafa da Na'ila da sauransu? Tana bauta masu? Da ta ce fis sama, ya nuna ita abin bautanta ba ɗayan waɗannan ba ne, to baiwar Allah ce. Ina fatan mun fahimta. Na ce maganan jalal ba jalal ba ce. Wato jalal kalma ce take ɗaukar ma'ana biyu, mai sauƙi da mai wahala. To mai wahalan ce gaskiya, ba mai sauƙin ba ce yadda na faɗa. Magana ce mai nauyi ƙwarai da gaske. Kuma wato ƙila idan ka ce wannan mas'alar tana cikin mas'alolin da suka fi raba al'umman musulmi a duniya, ba kuskure ba, kuma suka fi haifar da tarami bil kufri, wannan ya ce wane kafiri, wannan ya ce wane kafiri, ko da yake alkufrul ilzami ne mafi yawan shi, wanda wannan yana cikin aikin da ke gaban mu da masu zuwa bayan mu, almajiran ilimi masu kishin addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, su tsarkake turaf ɗin musulunci da wannan kafiri kafiri kafirin da aka cika shi da shi. Wanda ya ce kaza kafiri ne, mai aƙida kaza kafiri ne, kafiri da mubtadi mubtadi mubtadi, mushrik mushrik. Waɗannan abubuwan sai an zo an ba wai babu kafirci ba, babu shirka ba, babu bid'a ba ne, amma sai an aje su a yanda ya dace a aje su. Waɗannan irin hadisan Ana kiransu hadisan sifat da ayoyin sifat. Ko da yake wannan yana magana ne akan aljiha, aljiha wato jingina wa Allah wata jiha. Jiha mun san jiha ba? Me jiha? Na? Yawa ɓangare. Allah ya saka da alkhairi. Wani ɓangare. Dan na ji tsoron mutum ya ɗauka jiha na state, shi yasa na yawa wani ɓangare. A ce yana wani sashin wani waje a cikin wurare. To, wannan matsala ce mai wahala. Kuma a ƙarƙashinta an sami fahimtu guda biyu duka wanda suke zamammun ƙafafu ne. Fahimta ta farko, wanda suka jikintar da Allah, suka jikintar da Allah, suka ce Allah jiki ne, yana wani waje a cikin wurare a zaune, yana barin wajen ma ya koma wani waje a wasu lokuta, sannan ya tashi ya koma can inda yake. Suka jingina mashi gaɓoɓi, yana da hannu da ƙafa da yatsa da ido da haka. Akwai zahirin hadisai, akwai zahirin hadisai wanda suke za su iya ihami da wannan. Ranar tashin kiyama Allah zai zo wa ‘yan aljanna ya ce, kai mu ba mu san ka ba, kai ba ubangijinmu ba ne, ya koma daga baya dawo. Duk da yake Allah subhanahu wa ta'ala zai saka kafan shi cikin wuta, ta ce ya ishe ta, ya ishe ta nauyi haka, ko kuwa al'arshi zai ji nauyin, wal iyadu billah, astaghfirullah, wato wal iyadu billahi daga fassara, ba lafazin hadisi, hadisi ya faɗa, amma fassara malamai sun ce ba a fassara lafazin da wato in ka tashi ka fassara ma laifi ne. Ina fatan mun fahimta. Sai dai kawai amirru haka ma ja'at ɗin nan, kawai haka Allah ya ce, haka Allah ya ce, haka annabi ya ce, haka annabi ya ce. Duk da malamai da yawa suna da matsayi akan irin waɗannan hadisan, malamai da yawa, wasunsu kaman Alhafiz ibn Furak ya yi littafi guda, Mushkilul Hadithi wa Bayanuhu, mun san shi ko? Wanda wannan hadisin yana cikin hadisan da ya yi bayanin su da ifada a cikin wannan littafin, wato hadisai masu ishkali da bayanin su yanda ya dace da karantarwa. Wannan tajsimi kenan, jikintar da Allah. Wasu kuma sai suka ce kai, Allah duk wannan sifofin bai da su, bai da su, saboda laisa kamislihi shay'un. Saboda haka da suka je gwarin tanzihi, wato su tsarkake Allah subhanahu wata'ala da kama da halittansa, sai suka abbala shi daga sifofinsa. Ana kiran waɗancan na farko mujassima, ana kiran waɗannan na biyun mu'attila, masu abbala Allah subhanahu wata'ala daga sifofinsa. Mu'attila da suka fi shahara a tarihi su ne Jahamiya. Jahamiya firkan da take bin sunanta daga Jahm ibn Safwan, mun san Jahm ibn Safwan wanda ya tabannin wasu mawaƙif na Al-Ja'ad ibn Dirham, ya ƙara abubuwa, ya har dai ya kai ma wannan fahimtar nashi na ta'tili, cewan Allah subhanahu wataala ya tsarkaka daga dukkan waɗannan sifofi wanda ɗan adam ana jingina wa halittan Allah sifofi, wato ba tare da sanin kula da bambancin Allah da halittansa ba, wanda har ya kai wa an kashe shi. Ana cewa wai an kashe shi saboda waɗannan aƙidun nasa ne, amma duk ƙarya ne, duk ba gaskiya ba ne. Bai kamata in ce ƙarya ba ne, wato duk ba gaskiya ba ne, duk ba daidai ba ne. An kashe shi kawai saboda rikicin siyasa ne. Shi ma wannan wato maganganu ne da yawa nake ajewa, kowanne yana da lokacinsa da za a tattauna shi. Wallahi siyasa ce, ina yawan faɗi. In ka ɗauki waɗanda aka kashe a tarihin musulunci da sunan wai an kashe su saboda sun yi ridda ko sun ɗauki wani mawkifi da ba a yadda ya saba da addini da sauransu, wallahi tallahi 9 bisa 10 duk siyasa ta sa a kashe su. Duk rikici ne da gwamnati kawai, duk ƙarya ne. Ana ƙoƙari ne a fake da wani matsayi na addini sai a yi tasfiyan wata hisab, wata rikici ta siyasa, Sai a amfani da shi Jahm ibn Safwan a cikin ashabul madahib, yana cikin wanda suka shahara da cewa duk da asalin mazhaban shi daga murji'a ta samu asali, murji'a ko mun san matsayin su akan shugabanci da me da sauransu, in irja ne. To amma duk da haka kuma sai ya ɗauki wani mawkifi wanda ya fi kama da mawkifin khawarij. Saboda haka sai ya ɗauki tabannin cewa za a iya al-khuruju alal imam. Kamar yadda ya ce khuruju alal imam, ba yanda aka riƙa fassarawa a nan fita zanga-zanga da ɗaga kwali ba shine khuruju alal imam ba. Ba shi ba ne wallahi. Kawai wannan lauya kan nassi ne da lauya kan maganan malamai a bashi wata ma'ana da ba ma'anarsa ba. Amma in aka ce al-khuruju alal imam shine bijirewa, a ɗauki makami a yaƙi shugaba, a fita daga tsa'an shi, a ce ba a yadda da shi ne shugaban al'umma ba. Saboda haka an bijire, an fita daga shugabancinsa, an ɓalle, wanda kuma shine ya samo asali da zaka ji ana ahlus sunnati wal jama'a. Jama'a su ne wanda suka yadda da shugabancin shugaba na musulmi gaba ɗaya. Wanda suka ɓalle suka ce ba su yadda ba su ne alkharijuna alal imam. Ba kawai daga fito ka ce a shugaba abin da kai ɗin nan ba daidai ba ne, ba mu yadda ba, ba shine al-khuruju alal imam ba. Wannan wani abu daban ne, wannan faɗin ra'ayi ne. Kila ma zai shiga cikin babin wannan jihadin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce a mafi girman jihadi faɗin gaskiya a fuskan shugaba azzalumi. So al-khuruju alal imam shine bore, bore ko bore, yi wa shugaba bore, tawaye, yi wa shugaba tawaye. To shi Jaham ya tafi akan yi wa shugaba tawaye ba laifi ba ne, khilafan li ijma'i ahli sunnati wal jama'a. To kuma ka san su shugabanni, duk abin da mutum zai yi na laifi galiban za su kawo da kai banda ya taɓa mulkinsu, banda ya taɓa mulkinsu. Mashayi ba matsala ba ne, mazinaci ba matsala ba ne, mai kowane irin ɓarna a bayan ƙasa ba matsala ba ne. Matsala wanda za su ga cewa yana ƙoƙarin ya taɓa masu mulkinsu shi ne matsala. Wannan za a yi layyin a anaƙun nassi, a tilasta fitar da shi daga jama'a, kafirta shi ko makamantan wannan. A sami malamai su yi fatawa a sara kan shi, ko ba haka ba ne? A sami malamai a ba su prepared, wato nassi jahiz, wato nassi shiryayye, a tsara a yi drama a kashe shi. Ina fatan mun fahimta, don a huta da shi. To 9 bisa 10, 9 bisa 10 na waɗanda aka kashe da sunan addini malamai a tarihin musulunci, ko in ce dai mafi yawa ɗaukacinsu, wallahi dalilin siyasa ne, irin wannan ne. To na fitar da yawa daga maudu'ina, muna magana akan ta'atili. To ta'atilin nan mu'tazila, wato wannan duk bayanan suna buƙatan bayani a hankali ne dan a fahimce su da kyau. To mu'tazila ma sun tasirantu da jahmiya, sun tasirantu da jahmiya. Shine zaka ji Ibn Taymiyya, Ibn Qayyim ko yana da littafin shi As-Sawa'iqul Mursala fi Raddi alal Jahmiyyati wal Mu'attila. Ina fatan mun fahimta. Good. Waɗannan sun jinkita, waɗannan sun abbala. To a tsakaninsu akwai mazhabobi guda biyu. A gaskiyan magana waɗannan mazhabobi guda biyu idan babu guluwi cikinsu, wallahi duka mazhabobin ahlus sunna ne. Shine mazhaban tafwidi. Idan muka sami irin wannan, aina Allah fis sama, fis sama, kawai a wuce. Yaya fis sama ba mu sani ba, Allah shine masani. Tafwidi, a barwa Allah sanin, Allahu a'lamu bi muradihi bidhalika. Mazhaba ta biyu, ta'awili, a awwala, wato a fassara da yanda ya dace da girman Allah.
Suna ga an ce yadullahi, sai su ce ƙarfin Allah ko ikon Allah. A fassara da abin da ya dace da girman Allah, ba jariya yadullahi ba hannu ba. Ina fatan mun fahimta. Shi kuma wancan mai tafwidi an ce yadullahi sai ya ce yadullahi. Hannu a'a ba hannu ba, yadullahi. To in ka lura duka biyun sun yi tanzihin Allah da kamantuwa da bawa, da mai tafwidi wanda ya fawwada, da mai ta'awilin wanda ya awwala, duka sun yi tanzihin Allah. Ko ba haka bane? Saboda shi ma da ya ce yadullah aka ce hannu, ya ce a'a, kaga ya nazzaha Allah daga hannu irin na mutum. Ko ba haka ba? Shine Alqadi Iyad yake cewa ahlus sunna wal jama'a gaba ɗaya da ahlul hadisi da ahlul ra'ayi gaba ɗayansu sun yi ijma'i akan tanzihin Allah subhanahu wataala saboda wannan ne. To amma malaman hadisi, ko in ce Hanabila, za mu zo, za mu koma, za mu ɗan shiga kaɗan mu dawo. Hanabila a cikin duka malamai sun fi shahara da ilimin hadisi a cikin mazahib. Sai kuma ya zama a cikin mazhaban Hanabila ɗin nan aka fi samun wanda ƙafansu ya zame cikin tajsimi, jikinta Allah. A ce Allah jiki ne, su mashi waje, yana waje kaza a zaune. To illan cewa yana waje kaza, kamar ka ce fis sama'i, to kaga ko shi mai cewa fis sama'i ɗin, in ka ce to me a saman Allah, zai ce ba komai, ko? To ba fi ba kenan, ala kenan, ko ba haka ba? Kuma in ka ce shin al'arshi tana cikin sammai ne, zai ce a'a, hadisai sun ce al'arshi in aka haɗa sammai da ƙasai aka jefa al'arshi kamar kwabo ne a sahara. Saboda haka sama'i a nan shi ma sai da ya tawilinta. Ina fatan mun gane. Maganar na da tsawo, kar ka ɗauka ɗan wannan maganar da nake duk zai warware ishkalin wannan matsalan da ta zama dalilin saɓanin al'umma mafi girma a tarihi. Kawai dai ina ba da background ne. To, waɗannan malaman hadisi, mafi yawan malaman hadisi sun fi tafiya a mazhaban tafwidi. Tafwidi. To, a cikin Hanabila aka fi samun malaman hadisi, sai dai tafwidinsu ya sha bamban da tafwidi na ni, da wato ni mazhabata a cikin biyun, wato tafwidi ko ta'wili, ni da nake magana, mazhabata tafwidi ne. Duk da ina intisabi da ash'ariyya, asha'ira kuma masu ta'awili ne, amma ni mazhabata ni tafwidi ne, wato mazhaban maturidiyya ne. Ita na natsu da ita, ita nake bi. In Allah ya faɗa abu, Allah ne masanin abin da yake nufi. Ba Allah bai ɗaura mun in bincika me ake nufi ba. Amma ko shi al-Imam Abul Hasan al-Ash'ari, malamai suka ce akan kansa mufawwid ne, amma lokacin da ya sami kanshi da dole sai ya tattauna da jayayya na ilimi da waɗanda ba masu imani ba, to dole ya sarrafa fahimtansu daga zahirin abin da lafazi ya faɗa. Kuma da tafwidin nan da tawilin nan, abin da na manta in faɗa, duka biyun nan tun zamanin sahabbai akwai su. Saɓanin yadda su malaman, wato waɗanda yanzu suke kiran kansu salafiyya, za a fi ganewa in na ce haka, wanda suke kiran kansu salafiyya, to saɓanin abin da suke ƙoƙarin su nuna wa duniya na cewa tafwidi shine mazhaban magabata, ta'awili shine mazhaban wanda suka zo daga baya, ba daidai bane. Tafwidi shi ya fi shahara a cikin magabata, ta'awili shi ya fi shahara a cikin halaf, amma ba wai babu ta'awili a cikin magabata bane. Ibnu Abbas ga yanan wurare da yawa ya awwala, bal Ibnu Jarir at-Tabari da kanshi ya faɗa ƙarara a wani waje yana maganan tawilin, ina jin wajen yawma yukshafu an saƙin ɗin nan ne ko, yake cewa mazhabu zahaba.
Qala kathirun min as-sahabati aw kama qala sahabati wattabi'ina mimman yaqulu bit-ta'wil aw kama qala. Yace da yawa da sahabbai da tabi'ai wanda suke tafiya matafiyar ta'wili. In an ce kuma salaf dai kun san me ake nufi da salaf ba? Wanda suka zo a alqurunul fadila ɗin nan guda uku. To kaga sai ya faɗi sahabbai da tabi'ai, sai ya ce wanda suke tafiya matafiyar ta'wili. To kaga ya nuna tun sahabbai da tabi'ai akwai ta'wili kenan. Ga Ibnu Abbas nan yana fassara kursiyu da ilmullah, wasi'a kursiyu samawati wal ardi, ce kursiyu a nan ana nufin ilmullah. Da wurare da yawa da ya awwala nusus da yawa. Kai har al-Imamu Ahmad ɗin, shugaban makarantar tafwidin gaba ɗaya, lokacin da aka ce alhajarul aswad yaminullahi fil ardi, sai da ya ce wannan wajen sai an awwala shi. Aka ce hajarul aswad hannun yaminun Allah ne da ake sumbata, ya ce nan wajen za a yi tawilin wannan wajen, shi ma sai da ya tawili. To ita kuma ka'idar ita ce, in dai za ka yi tawilin guda ɗaya ka bar dubu, to sai ka ba mu ma'aunin da 999 ba su hau ma'aunin da ka zara ɗayan nan kai tawilinsa ka bar 999 ba. Sai ka ba mu. In ba ma'aunin, to dole mutane sai ta habbatun habba ashwa. Da haka abin da nake so in ce, tafwidi shine mazhaban mafi yawan magabata, saboda zamaninsu ba su buƙatan tawili. Don mene? Don ƙarfin imaninsu. Su da imani suke ganin nassi. In manzan Allah ya faɗa abu kawai haka ne, in Allah ya faɗa kawai haka ne, yanzu daga faɗi shikenan kawai ya sauka a cikin zuciyarsu ne na imani da ƙwaƙwalwansu na imani. So yana karɓan abin a yanda aka faɗa kawai. Sannan saliqatuhumul arabiyya, kasancewansu arab asilla, larabawa na asali. Don haka in ka faɗa masu magana sun san menene majazi a ɗabi'a, a jininsu sun san abin da an faɗe, sun san baka bukatan sai kai musu bayanin wannan majazi ne, wannan haƙiƙa ne. Jininsu ya ɗauka, sun san majazi ne. Ina fatan an fahimce ni. Kaman kisan baturan nan ko da ya zo ya ce ya san Hausa, aka ce da sauransa, ya ce ya sani. Aka yi ta masa gaddama yadda shi profesa ne a Hausa, ya san Hausa, har sunan shi ma ɗan Hausa. Aka ce to shi kenan ya zo dan a nuna mashi da sauransa. Aka kira yaro ɗan ƙarami wanda bai fi shekara 3, 4 ba, aka sai kwai ko aka ɓare, aka riƙe kwan a hannu, aka ce ma ɗan Hausa to ha. Ya tsaya yana kallo, me yake so a ce? Aka ce ha. Ya tsaya yana kallo. Aka kalli yaro ɗan shekara 3, aka ce ha. Ya wage baki, aka saka kwai. Ko saboda haka wanda ya koyi yare, duk yawancin saɓanin da ake akan haƙiƙa da majazi, akan ma'anoni, wallahi da yawa kasancewan koyan yaren muka yi, shi yasa ma muke da wannan damuwa. Amma inda yaren a ɗabi'an mu ne, ba ma zai zo mu ba ma wannan. An ce maka sarki ya hau gadon mulki, ina ruwan kama da tunanin wani gado mai irin mai katifa waya 6 ko waya 8? Ina ruwanka da wannan tunanin? A ɗabi'ance kawai ya shiga jininka, ka san me ake nufi. To amma masu koyon yare ta hanyar sanin kalmomi da ma'anoninsu suna shigowa musulunci a hankali a hankali har ƙarni uku suka ƙare. Sai aka sami daga ƙarni na huɗu, to mutane sai suka fara allaka kalmomi da ma'anoninsu na zahiri, sai aka fara samun ishkali. Daga nan aka fara yawan buƙatan sai an masu tawili. Sannan an fara samun waɗanda ba musulmi ba suna jayayya da musulmi a cikin ƙabaya wanda suke buƙatan hankali. An ce Allah yana saukowa zuwa sama ta uku ko a tsakiyar dare, sai a ce a zuwa sama ta ɗaya a tsakiyar dare, sama'id duniya a tsakiyar dare, sai su ce a sulusul lailil akhir. Sai su fara tambaya, to wa ya bari a can wajen A lokacin da ya sauko wajen ya zama babu shi ne? Kuma sulusun lailin daren wani gari? Tunda sulusun lailin daren yana caccanzawa, na wani gari sulusun lailin daren? Sannan da ya sauko can ɗin sun koma saman shi kenan? Sun zama a saman Allah kenan? To kaga shi mai larabci a salika a ɗabi'a baya buƙatan waɗannan falsafan da waɗannan tunanin. Kawai an ce Allah na saukowa, ya san ana nufin rahamar Allah tana ƙara kusantan bayi. Ina fatan an fahimta. Kawai rahamar Allah tana ƙara kusantan bayi, bayi su ƙara ƙoƙari. Amma wani tunanin Allah ga nan ya baro wani waje ya koma wani waje baya cikin wato wanda yake da larabci a fitransa da fahimta a fitransa baya zai koma zuwa ga waɗannan abubuwan ba. Ina fatan muna fahimta. Don haka sai tawili ya zama an fi buƙatan shi, sai ya zama an yawaita tawili. Tun daga ƙarni na huɗu, malaman musulunci gaba ɗayansu sai suka zama tawili ya shahara lidarajati idan ka ɗauki biro, ina yawan faɗa wa mutane, daga zamanin al'imamu Daraqutni da su al'imamu Baihaqi, to mu ce Baihaqi bit tahdid, in ka ɗauki biro ka ce a faɗa maka duka malaman musulunci tun daga wannan lokacin har a zo ƙarni na takwas, ƙarnin Ibn Taymiyya, in ka so ma ka wuce ka je har ƙarni na 10 ko 11 ko 12, watan lokacin da daular Saudiya mai mulki yanzu ta haɗa kai da Muhammad ibn Abdul Wahab suka samar da wannan daular, har zuwa wannan lokacin. To a faɗa maka duk malamin musulunci, duk malami kawai, ko baka sani ba, ko baka sani ba, wallahi azim, wallahi azim, sai ka ƙirga 50 ko 100, 100, 100, duk malami fa sai ka sa 100, ka ce yana tawili, yana tawili, yana tawili, yana tawili, sannan sai ka ware ɗaya ka ce baya tawili, yana tawili, yana tawili. In ban ce 100 ba to 50. Duk malaman musulunci fa a wannan shekaru wajen kusan 1000 da aka yi a tarihin musulunci, duk malami, duk malami, so kar ma ka ɓata lokacin tsayawa wai tunanin banda wane, banda wane, duk malami da kwakwalwanka zai tuna yanzu. Ko za ku gwada ne? Ku farfaɗa mu ba da misali. Duk malami da zaka tuna, kawai in ka tuna shi ka ce yana tawili, yana tawili, ko kuma in ba haka ba ka ce ba ash'are ne ko maturidi, ba ash'are ne ko maturidi, ko da yake maturidiya mufawwida ne, to amma da yake mu malaman mu gaba ɗaya asha'ira ne, saboda yawanci shafi'awa ne da malikawa a wannan nahiyar namu. Su maturidiya suna can ma wara'an nahari, suna can ma wara'an nahari, inda yanzu kamar su India, Pakistan, su Indonesia suke. To kaga duk yawancin malamai kuma da aka sani ai suna nan, daga nan ne Hijaz, Misra, Iraq, a Maghrib zuwa nan Afirka ko? To duk wani malami da ka sani, Shehu Usman Dan Fodiyo, Shehu Abdullahi Gwandu, je ka sama, kowa da zaka faɗa to mu'awwil ne, mu'awwil ne. Mazhaban shi na aqida ba ash'are ne. Ina fatan mun fahimci wannan. To sai mutum ya zo sai ya dunkule maka, ya ki gaya maka wannan cewa duk malaman nan asha'ira ne, sai ya ce maka ash'ariyanci, cewa ma Allah subhanahu wataala a hana tawili bid'a ne, wani ma ya ce maka shirka ne, ko wanda ya ce kaza kafiri ne. Ka san wa yake bid'antarwa? Da su al-Imamu Nawawi kenan yake yi, da su Ibnu Hajarin al-Asqalani, da su Ibnu Daqiq al-Eid, da su Zain al-Iraqi, Waliyuddin al-Iraqi, dan Zainul Iraqi ya ma ce ijma'in malamai, ba na son in shiga cikin wannan ijma'in malamai, amma ijma'i ya kira ijma'in malamai.
Sun tafi akan cewan jingina wa Allah jiha. Wato dai kawai bari in ce bai halatta ba, don ban san amfani da kalman kafirci, ko da mutumin ya faɗi kafirci ba na so. Sun tafi akan haramcin jingina wa Allah jiha, a ce yana ɓarayi kaza, tayizi kenan, التحيز في ذات الله سبحانه وتعالى. يذهبون إلى عدم جواز التحيز في ذات الله سبحانه وتعالى إجماعا، ذكر الإجماع في هذا. Banda shi kuma ga sunan al-Imam Abdul Wahhab da na faɗa, Al-Qadi Abdul Wahhab shi ma ya faɗi irin wannan ijma'in a cikin Aqidatu Imam Malik as-Sugra. Ga sunan dai Ibn Hajar al-Haythami ya nakalta daga al-Imam al-Qarafi irin wannan ijma'in, cewa sun yi ijma'i akan rashin halaccin tahyizin Allah, yi wa Allah waje a ce yana wannan wajen. To amma maganar fa tana da yawa fa, tana da yawa, kamar yadda na ce wallahi jawabi sau 10 ma ba zai karar ba. Amma su ma masu cewa kuma Allah yana kan al'arshi ɗin, su ma suna da raddi mai ƙarfi akan masu cewa masu hana wannan tahayyizin. Saboda su ma raddin su shine, okay, da mu da muke cewa Allah yana wani waje, da ku da kuke cewa Allah yana ko'ina, ai duk kun yi wa Allah tahyizi, duk mun yi wa Allah tahyizi, duk mun masa waje. Saboda ko'inan ma yana da iyaka, shi kuma Allah bai da iyaka. Ina fata mun fahimta. Ko'inan ma duk yanda zai kai dai yana da ƙarshe, ko ba haka ba? Shi kuma Allah bai da ba iyakance shi. Saboda haka ɗan uwa, wato ni a taƙaice wannan magana mun sami dama za mu ci gaba, amma ni ba son maganar nake yi, saboda ni ina tsoron duk abin da zai jawo surutu nan ƙasan, kuma ba a raina abin surutu. Ina tsoron ɗauke hankalin al'umma daga abin da ke damunsu, matsalolinsu, a koma tattauna me nace. Don yanzu kwanan nan na ga ana ta magana kan hoto, hoto ba hoto, haƙiƙar ku muhaddada, haƙa'iqukum muhaddada. Ban san ko an fahimce ni ba. Haƙa'iq ɗinku, ni da kai muna ana rayuwarmu is under threat. Ni da kai, kana can kana gardama kan hotona da hotonka, ni da kai muna cikin haɗari. Ban Hausa na ba ta da kyau, kuma ni ban san inda kila da wani uslubi ne da zan iya bayani da kyau. Haqa'iquna ashkhasuna muhaddada wa nahnu natashajaru fi suwar. Saboda Allah jama'a, a wannan halin da muke ciki, shekara 21 da suka wuce, bitahdid shekara ta 2003, na faɗa a wata waƙa, ina cewa ya tashajarul fuqaha'u, ina magana kan waƙi'in ƙasanmu ne da duniyar mu a wannan lokacin. Ya tashajarul fuqaha'u haula damil ba'udi huna wa haula istiwa. Wannan matsalar da nake magana kenan, tahayyuzi, wa haula istiwa wal matla'i, ganin wata na Ramadana da na sallah ko. Yatashajarul fuqaha wa haula damil ba'udi huna wa haula al-istiwa wal matla'i wa hunaka an hukmil mawalidi. A can kuma ana can ana ta kai ruwa rana akan hukuncin maulidi. Wal iraqu mudarrajun bayna dima wal admu'i. To yanzu mu sai mu ce wa ghazzatu mudarrajatun bayna dima wal admu'i. Na ɗaubi mu'tasimahu, mun san kisan wa mu'tasima ko? Na ɗaubi mu'tasimahu mil ashfahihim wal mar'u, ina nufin mu'tasim ɗinmu na wannan zamanin, lam yanhudka allam yasma'u. So gaskiya muna da manyan matsaloli. Wannan matsalar wallahi da ni da irina dubu, da masu jayayya da ni da irinsu dubu sau dubu, ba za mu iya kawo ƙarshen wannan rikicin ba. Ina fatan mun fahimta. Saboda haka abin da nake so da ku kawai, mu appreciating kowanne, mu cire wannan kaulasan ɗin da in ka tsara, in ka tsaya kana rubuta, kana rubuta, wallahi azim, inda malamai, malamai fa manya, ba wai ƙanana ba, duhama ba, 'yan tasha ba, 'yan bani na iya, malamai, malamai suke cewa wanda ya ce kaza kafiri ne, kafiri ne, kafiri ne.
Ka ɗauko kafiri kafirin kawai daga littafansu, kafiri kafirin kaɗai, sai ka sami mujalladin da ya fi wannan girma. Wata rana mun taɓa magana da wani akan wani babban malami, ban son faɗi sunan saboda ban san rikici, amma dai yana da wani littafi, ina jin mujalladi 16 ko 17. Sunan littafin Wasiƙu na Wani Gari. Wanda ya sani ya sani, almajirin ilimi. Sai na ce wannan mutumin yana kafirta musulmi, yana cikin wanda suka yi ce ai san ba haka bane. To shikenan, na ce ba ni dama a shafi 100 na farkon littafin kaɗai, a shafi 100 farkon littafin kaɗai, sai da na kawo masa inda mutumin ya ce ya kafirta wasu sassan musulmai, kafirtawa ya ce musu kafirai kafirai kafirai, ya fi sau 500. A shafi 100 kaɗai na farko ya fi sau 500. Ina fatan mun fahimta. Wato wannan matsalar matsala ce sha'ika, matsala ce da muna da aiki mai girma a kai. Kuma wai karka ji, kar su tsorata ka yanzu masu ganin kaman abin da suke faɗi shi kaɗai ne musulunci. Na nuna muku daɗewan da aka yi a tarihin musulunci. Yes, zamani ya zo saboda an sami kuɗi na fetur, an ƙoƙari an ƙarfafi wata fahimta. In googling za ka yi, an sayi Google search mechanism ɗin. In za ka yi searching, da ka sa kana searching abu, saboda sun riga sun biya, so waɗannan nasun za ka fara gani, sai ka ga nasu sau 100 kan ka ga na malamin da ba su ba sau ɗaya. Saboda haka an mai da sautin shi khafit. In matba'o'i ne da suke buga littafai, yanzu wannan matba'an Darul Kutubil Ilmiya sananniya ce. To duk wata matba'a ire-irenta an saye su, an saka manyan hannun jari a ciki. Saboda haka sai abin da ake so za su buga, sai littafin da ake so za su buga. Almaktabatu Shamila in ka je, sai abin da suke so, littafin da suke so ya dace da fahimtansu, shi kadai za a sa a cikinsa. Sai wanda ya zama dole kawai, shi ma wanda ya zama dole za a yi ta'aliki. In Sahihul Bukhari ne, Fathul Bari, za a kawo da hashiyan babban malami Abdul Ibn Baz. Saboda haka duk inda ya maganan aƙidarsa ta ash'ariyanci, za a koma ƙasa. Ina fatan mun fahimta. Wato yana nufin duk inda shi al-Imam Ibn Hajar ya tabbatar da aƙidansa da matsayinsa na ash'ariya, za a koma ƙasa a kace-kace da shi. So ga dai Fathul Barin ka siya, amma fa ya sha ta'aliki. To shi kadai za a yi ta bugawa wannan, kuma za a buga da arha. Idan wancan da zaka je ka siya a wata matba'a ₦100,000 ne, za a buga maka wannan ai subsidizing, ka same shi a 10,000. So haka an sake shi a duniya. So littafan da ake da su duk su ne waɗannan. Yanzu shekaru da yawa da suka wuce, littafin Sawi, Hashatu Sawi alal Jalalai, shekara 50 60 a ƙasarmu, ai ɗakin kowa akwai shi da almajiran ilimi. Yanzu wake da Sawi? Duk da ma fa an ciccire, an ciccire, malamai sun yi fatawan cewa, malaman su fa sun yi fatawan cewa ba laifi a ciccire abin da ya saba din a littafin, wanda ya saba a ciccire. To duk da an ciccire bai isa ba, an ma daina bugawan. An hana buga irin waɗannan littafan saboda sun saba da aqida. To saboda haka sai aka kai ana nuna mutane kaman wannan fahimtan shi kaɗai ne addini. So fahimtan waɗancan cikin 950,000 ɗin ko da 60 na malaman musulunci gaba ɗaya ba addini ba ne, kafirci ne ko bid'a ne ko shirka ne. Ina fatan muna fahimta. Ni ban ce fahimtan ba hukunci nake akan fahimta ba, amma ina gaya mana haƙiƙan abin da aka yi wa ilimi ne. Don haka a taƙaice yan uwa, a lokaci insha Allahu inda dama in na ga da buƙata next week za mu ci gaba a wannan abin da muke bayani. Amma abin da nake so in gaya mana a taƙaice kafin in warware wannan, ni fahimta ta tanzihi shine daidai. Afwan, Tafwidi shine daidai. Tafwidi shine daidai. Fawwada wa Allah sanin abin da yake nufi da irin waɗannan ayoyin, ka bar wa Allah sanin su, Allahu a'lamu bi muradihi, shine daidai. To amma tafwidin ma akwai tafwidi a fahimtan Ibn Taymiyya, Allah ya ƙara masa rahama, da tafwidi a fahimtan sauran malamai gaba ɗaya na Maturidiyya, da kuma shi Ibn Taymiyya da wanda suka tafi a cikin fahimtansa ɗaiɗaiku kafin shi, masu yawa a bayansa. Kafin zuwansa ɗaiɗaiku, ɗaiɗaiku, ba za ka iya ƙirga malamai 50 a zatona, duk iliminka ba za ka kawo malamai 50 wanda suke da tafwidi irin na, watan a cikin wanda suke bayani bayan bayyanan tafwidi da ta'awili, ba kafin nan ba. Ok, wadda ko kafin nan ɗin su suna magana ne akan tafwidi mutlaqan. Shi kuma Ibn Taymiyya sai zai ce a'a, tafwidin kaif kadai za a yi. Shi ma wannan wata rikicin ne. Shin tafwidin zaka ce Allah ne ya san me yake nufi, ko kuwa zaka ce yadu ana nufin hannu ne, amma ya hannun take Allah ne ya sani? Ko zaka ce a'a, yadullahi Allah ne masani? Wanne ne tafwidi a wajen Ibnu Taymiyya? A'a, sai ka tabbatar. Zaka shi za ka yana cewa mazhabul isbat, sai ka tabbatar cewa eh, hannu ne, kafa kafa ne, amma me ake nufi da kafan Allahu a'lamu bi muradi. Shine tafwidin sa, tafwidul kaif ake kiran shi. To masu faɗa da shi suna cewa ai wannan tajsim ne, amma gaskiya ba tajsim bane, ba tajsim bane, illa dai tafwid ne. Amma shi bai yadda da tafwid gaba ɗaya ba, wanda yake kuma shine mafi salama. Allah ne mafi sanin abin da yake nufi. Wannan ne dalilin saɓaninsa a cikin matsalar majazi da duk kun sani. Bai yadda da majazi ba saboda wannan. Shi a wurin shi dole sai an fassara, an yi isbatin ma'ana, sannan kuma sai ai tafwidin kaif. Ko da yake akwai magana na al-Imamu Malik da a zahirinsa zai iya nuni da wannan matsayin. Ko da aka tambaye shi akan istiwa, yace al-istiwa'u ma'lumun wal kaifu majhulun. Ko a wasu'alu anhu biɗa. Amma.